Ina zuwa. Muna cikin nan ne ina. Bismillah ko. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, yau muna 16 ga watan Zulqa'da, shekara ta 1445 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 24 ga watan biyar, shekara ta 2000 ta dubu biyu kai da 24. Muna cikin littafin Silsilata Amalul Qulubi, sannan muna cikin almuhasaba, shine ibada ta zuciya ta tara kenan ko. Sannan muna cikin wani babi da ya kulla mana, shine babi na ƙarshe, suwarun, haka ne ko? Wato nau'o'i ko hotuna na yadda bayan Allah magabata suke wa kansu hisabi, wanda yana da kyau a rufe karatun nan da shi, a ɗauko mana misalan yadda magabatanmu suka yi wa kansu hisabi. An kiyaye da kyau ko? To muna wannan babu. Ina jin mun yi yadda Sayyidina Abubakar yawa kansa hisabi, mun yi Sayyidina Umar, mun yi Amr bin al-Asi, duk sahabbai ne. Mun yi Hanzalatul Usaidi, shi ma sahabi ne. To yanzu muna na tabi'ai kenan, Aliyu bin al-Hasan, haka ne ko bin al-Husaini? Aliyu Zainul Abidin na tabi'i ne, ina fata an gane ko, tunda sahabbai ya gani, babansa ya gani. To shine inda muna ciki ma nake ji a wata nukuda za mu tashi, inda Imamu Zuhuri tabi'i ne, shine wanda ya rawaito mana yaji Aliyu bin al-Husaini, wanda aka fi man laƙabi da Zainul Abidina. Na gaya muku daga cikin 'ya'yan Sayyidina Husaini maza, shi kaɗai ne wanda 'yan Shi'a ba su kashe ba. 'Yan Shi'a ne suka kashe, kuma suka dawo suna kilemin ɗan waisu suna son su, suna ƙaunar su. Ba inda aka kashe Ahlul Baiti, an gane, Sayyidina Husaini illa a can Iraki, a can Iraq, a nan Karbala, an gane, ba a Makka ba ne, ba a Madina ba ne, ba a Najeriya ba ne. Wanda suka kashe su har yanzu jikokinsa suna can. An kiyaye da kyau ko? Su suka kashe shi, kuma su suka taso suna ainihin yaudarar al'umma da cewa wai suna son sa. To Zainul Abidin dan ba shi da lafiya ne, yana tanti, shi ma haka tarihi ya nuna sun yanka shi, bai fito ba ne. To bawan Allah ne, ina fata an gane, malamin fiqh ne, malamin hadisi ne, malami ne. To shine wanda yuhasibu nafsahu, shi yake wa kansa hisabi. Shine aka ɗauko mana hisabin da yawa kansa. Ana gane karatun da kyau ko? Wa yunaji rabbahu, kai kade wani sa'in ka kan kaɗai ta da kanka, kai ta kuka, kana wa Ubangiji munajati, an gane ko? Kana gaya wa Allah yayi haƙuri, kana kwakwafa kanka, kana wa kanka faɗa, dan me zake kaza, Ubangiji kaza, ka yi haƙuri, ka shine abin da yake yi, shine muka ɗauko muke karantawa. Haka ne ko ba haka ba ne? Ina za mu tashi a ciki ko mu koma farko? Eh, wallahi ban ji ba, me kace?
Ya dawo farkon.
Unzur ila al-umam al-madiya. Muna wa farkon jimala ya ce yuhasibu nafsahu wa yunaji rabbahu, yana wa kansa hisabi, yana munajati ga ubangijinsa. Wa yaqulu, yana cewa gashi, ya nafsi. Mun ce irin wannan yana da siga ko yana da lugga guda biyar. Ya nafsi, ya nafsi, ba ganin ba a sa mai ya ba. Ya nafsi, ya nafsi, ko ya nafsa, ko ya nafsi ya ko. To duk mun ce yana da lugga guda biyar. Duk inda aka samu munada, an gane, wa sahha fi nida'i an in yudaf ya ka rabbi rabbi rabba rabba rabbiya. Duk na yawan faɗi yana da lugga guda biyar nan. Ta shidan rarrauna ce, ita ce ka ce ya rabbu, kamar yanzu ka ce ya nafsu, an gane, wannan rarrauna ce. Wacce tafi inganci ka ce ya nafsi, ya nafsi.
An gane, ya nafsa, ya nafsi, ya to ya halatta, ya ke raina kenan. An tudafliya, ai an raba ta zuwa ya ne. Ya nafsi, ya nafsi, ya nafsi, ya nafsa, ya nafsi, ya. An gane, haka iya sa haƙuri ma, ya nafsi, ya ke raita, ya ke raina. Hatta ma ila duniya gururki, har izuwa nawa kike ruɗuwa da duniya? Wa ila imaratiha rukuniki, har izuwa nawa ne kike karkata, an gane ko, izuwa rayuwar duniya? Ama atabarti biman mada min asalafiki? Duk wannan kansa yake wa hisabi. Yake zuciyata, har yanzu baki lura ba, ba kya izina da wanda suka gabata na kakanninki? Anan min asalafiki, magabatanki, babanka ya mutu, kakanka ya mutu, babarka ta mutu, duk ba kya lura da waɗannan? Wa man waratuhu al-ardu min ulafiki, dan me ba kya izina da wanda ƙasa ta lulluɓe su, waɗanda suke masoya? Ulafiki masoya kenan, jam'i ne na alif. Dan Allah ana ganewa, masoya nawa ƙasa ta lulluɓe, ba kya lura da su? Wa man fuji'at bihi min ihwaniki, ba kya lura da waɗanda suka mutu ba cuta ba ciwon kai, an gane, da gaggawa, irin mutuwa ta fuji'a ta far musu, ba kya lura da waɗannan? Wa nuqila ila libila min aqraniki, ba kya lura da sa'anninki, sa'anninka, yau sa'anninka nawa ne suka mutu, an ɗage su, sun tafi kabari. Kam taharramat aidil mununi min qurunin ba'da qurunin, an gane, so da yawa mutuwa, an gane, ta kama ƙarni bayan ƙarni suka ƙare. Wa kam ghayyarat al-arda bi bilaha, da yawa ghayyarat al-ardu, da yawa ƙasa ta canza, bi bilaha, saboda tsufa. So nawa ne yanzu kuna tare, kun taso gida kasa da shi, amma yau ya lalace, ya lalace. Malam, me kake cewa malam? To ga su, in ji malam, ka kalla yau yadda malam ya tsufa yake faɗe, muna samari. Wa ghayyabat fi suraha, yau aka ɓoye su a ƙarƙashin ƙasa. Min mana asharti min sunufin nasi, waɗanda kin yi rayuwa da su. Duk wannan fa magana yake wa nafsa tasa, sai sa zaka ji lafazin yana komawa zuwa su. Nake jama larabcin dan ka gane. Wai min mana asharti min sunufin nasi, waɗanda kika yi rayuwa da su daga nau'o'in mutane da dama, duk sun mutu. Wa shayya'atuhum ila al-armasi, wanda ke da kanke kin raka su ila al-armasi, kabarurruka kenan, jam'i ne na ramsu, ar-ramsu kabari kenan. Fatama ala duniya iqbaluki, wai haƙi zuwa yaushe ne zai zama ainihin ke damuwar ki fuskantar ki duniya? Wa bi shahawatiha ishtighaluki, har zuwa nawa ne zaki shagala da sha'awar duniya? Wa qad wahaqaka al-qatiru, yau talauci ya lulluɓe ki. Wa ataki nadhiru, mai gargaɗi ya zo miki, furfura kenan. Wa anta amma yuradi biki sahil, yau kuma ke kin rabkana ga abin da ake nufi da ke. Ana nufin ki bautawa Allah, amma kin rabkana daga abin da Allah ake nufi da ke. Wa bi lazzatin naumiki lahin, an gane, kin shagala da daɗin baccinki. Duk da wai zuciyarsa ba shi kadai ya ji yana manazati da Ubangiji, yana wa kansa fada. Ina yau kin shagala da daɗin bacci da gardin bacci. Unzur ila al-umam al-madiya, ki kallo ko kai kallo zuwa al'ummatan da suka shige, shine da za mu tashi yau din ko. Wal mulukil faniya, kai kallo zuwa sarakuna da suka kare. Sarakuna nawa ne suka mutu? Kaifa afanatuhum al-ayyamu, yadda rayuwa ta karar da su, shekaru da kwanaki suka karar da su. Wa wafahumul himamu, mutuwa ta zo musu. Fammahat min ad-dunya asaruhum, yau abin da duk suka bari na tarihi ma ya kare, babu shi. Asar nasu, in ƴaƴa ne, in dukiya ne, in duk ya kare. Wa baqiyat fiha akhbaruhum, yau sai labaransu kawai yawan su, amma alamun su ma babu, dan gidajen su babu, wani aiki da suka yi suka bari babu. Yau sai labarin su suna nawa nawa. Ina Fir'auna, ina su Hamana, ina su Namaruzu? Sai ka ce kai garin su ma baka san garin su. Su Ƙaru ne, ina suke? Kan min zi man'atin wa sultanin, da yawa Akwai wanda yake da ainihin wato ba a isa a taɓa shi ba, saboda me? Saboda dakarun tsaronsa, wa sulɗanin da sarauta, wa junudin, ga runduna, wa awanin, ga masu dafa mar da taimako. Amma tamakkana min duniyahu, wanda ya bararraje a duniya, wa nala fiha ma tamannahu, duk abin da yake buri ya samu. Wa bana alqusura, ya gina gidajen sarauta. Wa dasakira, ya gina ainihin wato inda zai huta. Addasakir jam'i ne na daskara, shine kama a ce mai fada, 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 fada. Kamar yanzu ka je gidan sarki, a gidan sarki na ji ana ce ma yanzu haka akwai fada da yawa, ba fada ɗaya ba ne, hususan wannan sarkin da ya dawo da ya giggina ta, shine dasakir, ya gina gidajen sarauta. Eh, ban ji ba. Gidaje daban-daban inda duk za a iya zuwa a yi fadanci wai, shine dasakira, jam'i ne na daskara. Biya giggina. Wa jama'al a'laqa wa zakhaira, ya tara dukiyoyi, ya tara taskoki. Amma atahu min Allah ma la yuraddu, amma abin da bai isa ya juyar da shi ba ya zo masa, ita ce mutuwar, ba yadda zai. Atahu min Allah ma la yuraddu, an gane, Ubangiji ya zo masa da abin da bai isa ya juyar da shi ba. Wa nazala bihi min qada'ihi ma la yusaddu, bala'i daga bala'in Ubangiji subhanahu wataala, masifu da kaddara ta riskar. Na fata an gane wannan ma ya ishe ka yanzu duk abin da suka tara, kaga yau an ce su daga ko ai wannan ma ya isa. Wa nazala bihi min qada'ihi ma la yusaddu, bai sai juyar da shi ba. An gane ko? Yanzu kwana 2 aka ba su, 40 48 hours, an ce su fice, duk su fice. Wannan bai ishe ka ishara ba? Wa nazala kenan bihi, an gane, bayan da ya tara, ya mutsuka, ya wadaka. Wa nazala bihi min qada'ihi ma la yusaddu, yau qada'in Allah ya diran masa wanda bai isa ya ije shi ba. Fata'ala Allahu al-malikul jabbaru, Allah shi kadai, shi kadai shine wanda ya isa, shine fata'ala Allah, shine wanda ya isa. Al-maliku shine mamallakin komai, al-jabbaru shine mai ƙarfi, al-mutakabbiru al-qahharu shine isasshe, an gane, shine wanda ya tirsasa kowa, ya fi ƙarfin kowa. Qasimul jabbarina shine mai rugurguza masu girman kai. Wa mubirul mutakabbirina shine mai hallaka, an gane, mubir hallaka kenan, mai hallaka masu girman kai. A yau in ya ga dama ya rugurguza duk wani mai girman kai, duk inda ka kai da girman kai, Allah kaɗai shi yake yin wannan. Fal bidara al bidara, ayi garaje, wai ɗin nan nasiha yake wa kansa, yana munajati. Fal bidara al bidara, ayi garaje a bautawa Allah. Nan ana ce ma at-tahzir, at-tahzir ake ce mar. Akwai fi'ili da aka shafe, ka'ida fataha ake mar. Fal bidara al bidara, malam ayi garaje, ayi garaje a bautawa Allah. Wal hizara al hizara, a kiyayi duniya, min ad-dunya gashi nan, wal hizara wal hizara, duk fataha ake mar, tahziri ake cewa irin waɗannan. Ai ma'ana an gane, ilzamil hizara, ilzamil hizara, can ma ilzamil bidara, ilzamil bidara, an gane, kalzamci gaggawa, kai garaje, a kiyayi duniya, a kiyayi duniya. Wa maka'idaha, a kiyayi makirce makircen duniya. Wa ma nasabat laka min masa'idaha, ka kiyayi abin da ta daddasa ma na me, na tarko, na maruruwa, na tarkuna. Duniya ta daga wannan tarko in ka tsallake, wallahi akwai wani a gaban sa. Wa ta'allata laka min zinataha, ka kiyayi adan da duniya ta yi ma. Wa zaharat laka min bahjatiha, ka kiyayi abin da duniya ta bayyana na kyanta, wallahi ka kiyaye shi, dan da shi za ta ja hankalinka, amma ina kana afkawa ta gama da kai. Wa hal ya Harisu alaiha labibun, shin mai hankali yana son duniya kuwa? Duk wannan faɗan ne shi kadai ji yana da dai. Wa hal ya Harisu alaiha labibun, shin mai hankali, an gane, yana son duniya? Aw yusarru biha aribun, aribun nutsatse kenan, arib nutsatsen mutum, kaga ai nau'i ne na hankali. Nutsatsen mutum yana farin ciki ko da duniya? Wa huwa ala siqatin min fana'iha wa ghayr qami'in fi baqa'iha, shin mai hankali nutsatse kuwa kana samun sa yana nutsuwa akan duniya ba za ta kare ba? Wa ghayr qami'in fi baqa'iha, shin kana jin nutsatse mai hankali yana tunanin duniya ba za ta wanzu? Kana tunanin yana kwaɗayin duniya za ta wanzu? Kaifa tanamu aina man yakhashi albayati, yaya wanda yake tunanin za a iya fammar tsakar dare? An gane, dan Allah zai iya bacci wanda yake tunanin yan daba ko yan me, ko yan fashi?
Gashi nan dai za su iya diran da daddare, yana da wannan labarin, an gane ko? Za a zo a diran da daddare a kawo ma hari, dan Allah zai iya bacci? Ya ga kake tunanin zaka mutu, za ka kwanta ka shanta ke kai ta bacci. Wa taskunu nafsu man yatawaqqa'u al-mamati. Shin dan Allah wanda yake tunanin lallai zai mutu, dan Allah zai samu nutsuwa? Zuciyar wanda yake tunanin zai mutu, dan Allah zai samu nutsuwa? Amma kaga muna tunanin za mu mutu, amma kaga hankalin mu kwance. Wama asa an yanala sahibu dunya min ladzatiha. Wai dan Allah me san duniya me yake tunanin zai samu ne na jin daɗin duniya? Wa yatamatta'a bihi min bahjatiha. Wai dan Allah dan duniya me san duniya me yake tunanin wani irin jin daɗi zai samu na ƙawar duniya? Ma'a sunufi ajaibiha, tare da nau'i na nau'i na mamaki a duniya yana faruwa, nau'i nau'i na ban mamakin duniya yana faruwa. Gashi dai yanzu ko abin da ya fara jiya ishe mu ishara, abu ne na ban mamakin duniya. Ya tafi shekara 4, gashi yanzu ya dawo, kuma an tafi an gama da ku. Duk wannan baya sa mana wa'azi a rayuwa? Ka rinka taka tsantsan malam. Yanzu kana cikin wadaƙawa da mutsakawa, amma yau abin mamaki sai ya faru gare ka, kaji an ce babu. Wa kasarati ta'abihi fi dalabiha, tare da yawan wahala da ya sha wajen neman ta, amma yau sai ka ga babu. Wa ma yukabidu, dan Allah mai duniya mutum ya kamata ya yi tunanin ainihin duniyan nan, tare da wanda yake shi ɗan duniyan ne ba, yana shan wahala min asaqamiha, na cututtuka na duniya, wa usabiha, da bala'ai na duniya, wa alamiha, da raɗaɗi na duniya. Duk wani sahibin duniya, duk wani ɗan duniya, ba wanda baya fama da wannan abubuwa. Duk kuma jin daɗin da yake, ya ga samu wata ran Allah ya jarabar da cutar da masifa da bala'i, an gane, da ɗaukewar masoyi. Kan ga duniya makaladin ilaiha, wai duniya ta rudu wanda karkata zuwa gare ta, makhalad karkata kenan nan, wanda ya karkata zuwa gare ta. Wa sara'at min mukibbin alaiha, da yawa duniya ta kada wanda ya kifa akan santa. Falam tunishahu min girratihi, bata farkar da shi ba daga rudinta, sai jin sai zai a kabari. Walam tuqimuhu, tunda ta kada shi bata miƙar da shi ba, min sar'atihi, tunda ta kada shi bata miƙar da shi ba. Da yawa da yawa waɗanda suka faɗi sun tashi, ko ciwo ne ya make su, ko karayar arziki, ko ba haka ba ne? Ko bayan da sun mutsuka, tunda ta make shi ya faɗi, kaji ya tashi? Walam tushfihi min alamihi, har yau bai warke ba daga abin da yake fama da shi na raɗaɗi. Walam tubri'uhu min saqamihi, har yau bata warkar da shi daga rashin lafiyarsa ba. Suna nan har yau a asibiti, wasu suna nan a gida yau shekara 10 yana cuta, wani 20 yana nan a kwance ba lafiya. Duk wannan bai ishe ka izina ba? Fakam tarqa'u bi akhiratika dunyaka, kai wai dan me kake yayyaga lahirarka ne da duniyarka? Me yasa kake da duniyarka ta yayyaga ma lahira? Shine tarqa'u, yayyagawa. Me yasa duniyarka take yayyaga ma lahira? Wa tarkabu fi zalika hawaka, me yasa kake hawa san ranka, an gane, a cikin kurin duniya dan ka lalata dinan akan ka lalata lahirarka? Araka da'iful yaqini, wallahi ni ina ganin kana da raunin yaqini, duk mutumin da yake cikin wannan yanayi. Ya mu'affir duniya, ya ka wanda ka fifita duniya ala dina akan addini. Wallahi ina ganin kai da ka fifita duniya akan addini, alama kana da raunin yaqini. An ce raunin yaqini, raunin imani kenan. Abi hadha amaraka ar-rahmanu, wai shin da wannan ka shagala da duniya, da haka Allah madaukakin sarki ar-rahman ya umarce ka? Am ala hadha anzala al-qur'anu, ko akan shagalar da kake ta duniya akan haka Allah ya saukar da Qur'ani? To wannan fa duk muhasaba ce kuna ji ake ta joro mana tawa ta Aliyu bin al-Husayn Zain al-Abidin, da babban malami, babban tabi'i Imam Zuhri, ya ji shi kawai yana ta munajati tsakaninsa da Allah. Kaga wannan kai ma in ka ɗauka zai iya taimaka maka. Shine ma'ana Al-Harisul Muhasibi. Ga wani babban malamin da ake ce ma Al-Harisul Muhasibi. Al-Harisul Muhasibi, ka san Al-Harisul Muhasibi?
Zalikal abidu, shine bawan Allah, az-zahidu, mai gudun duniya. Inna ma summiya bi hadha al-ismi, an ambace shi da wannan suna ne, likasarati ma yuhasibu nafsahu, yasa ake ce ma al-muhasibi, mai yi wa kansa hisabi, saboda yawan yi wa kansa hisabi. Qala Sam'ani, Sam'ani ya ce al-muhasibi summiya bi zalika, an ambace shi da haka ne, li'annahu yuhasibu nafsa, saboda yana wa kansa hisabi, yasa ake ce ma al-haris al-muhasibi. Ibn al-Jawzi, ga Ibn al-Jawzi zai kawo ma ainihin wato shine na ƙarshe, shi ma irin hisabin da yake wa kansa. Ya ƙula an nafsihi, Ibn al-Jawzi yana faɗa akan kansa, yake wa kansa hisabi. Tafakkartu fi nafsi yawman, ya ce wata rana na yi tunani akan kaina, an gane, tafakkura muhaqqiqin, irin tafakkuri na mai bin diddigi. Fa hasabtuha, sai na rinka yi mata hisabi, qabala an tuhasaba, kafin a yi mata hisabi. Wa wazantuha, na auna ta a sikeli, qabala an tuzana, kafin a auna ta a sikeli. Fara'aitu latifa lutufar rabbani, malam, ba sai na ga tausayi na Ubangiji na ba, sai na ga tausayi ashe a cikin dukkan rayuwata da na duba, sai na ga lutufar rabbani, akwai tausayi na Ubangiji na a ciki. Domin fa munzu tufula, tun ina yaro, wa ila la'ana, har izuwa yanzu da nake gaya ma wannan labari nawa, ara ludufan ba da ludufin, wallahi ina ganin ludufin Allah bayan ludufi. Allah duk bawa in yi nazari zai ga haka. Wa sitran ala qabihin, sai na ga sitirce mummunan aiki na da Allah da nake yi, da Allah yake mu. Wa afwan, duk ba ludufi ba ne, sai na ga afuwar Ubangiji amma yujibul uqubata, abin da ya cancance mun uquba, wallahi sai na gani a karan kaina, kullun ne sai na gani. Wa ma ara li zalika shukran illa bil lisani, ya ce wallahi bana ganin wata godiya da nake yi sai da harshe. Wa laqad tafakkartu, na taba yin tunani, fi hadaya, aznubaina, nace law uqibtu, nace wallahi da za a yi min aquba, bi ba'dha, da wasu daga cikin zunubaina, la halaktu sari'an, ya ce wallahi da na halaka da gaggawa ma, da na taba tunani akan wasu zunubaina da na yi. Walau kushifa linnas ba'daha, da za a buɗe waɗansu zunubaina ga mutane da nake yi, lasta hayata, ya ce da na ji kunya, wallahi da na daina fitowa. Wala ya taqidu mutaqidin inda sama'i hadha, ya ce amma fa kada kai mai jin zancen nan nawa ka kudirce a ranka haza annaha min kaba'ir zunubi, kar ka ce dirka dirkan zunubai ne wannan labarin da nake baka nawa, da nake cewa da za a tona mun asiri, kar ka ɗauka mun yin zunubai ne, ka ce da na kunyata a ko kadan. Hatta yuzanna fiya ma la yuzannu, har a ce za ka zace ni cikin me fil fusa'i, ka ce ashe wani fasiki ne, kar ka zaci wannan, wallahi ba irin waɗannan zunuban ba ne. Bal hiya qabihatun, kawai dai mummunan aiki ne, fi haƙƙi misli, a haƙƙin irina, ni a guri na mummunan zunubi ne, amma wallahi kar ka ɗauka munana ne, kar ka ɗauka irin ɗirka ɗirka ne wannan. Wai zance da nake ma, kai mun mummunan zaton ashe ni fasiki ne, kar kai mun wannan. Wa waqa'at bi tawilatin fasidatin, kawai ta afku ne a wajena da tawili munana. Fasurtu, sai na zamo, idza da'autu, idan zan addu'a, aqulu, cewa nake, idza da'autu, yayin da zan addu'a, Allahumma bihamdika wa sitrika alayya ighfirli. Kaji fa da abin da yake tawassuli, baya tawassuli da aikinsa, cewa yake Ubangiji dan godiyar da nake maka Allah, dan suturar da kai mun ka gafarta mu. Kaji ba, baya tawassuli da kyawawan ayyukansa, cewa yake Ubangiji ina tawassuli da sutunta min da kai. Kaji ba, yana nuna ma irin zunubai ne ƙanana, amma shi a haƙƙinsa abin tashin hankali ne. Dan haka in na tashi cewa nake Allahumma bihamdika wa sitrika alayya yaghfirli, Allah dan godiya gare ka da nake yi, dan suturce ni da kai, Allah ka gafarta mu. Summa dalabtu nafsi bi shukr ala zalika, sannan na nemi zuciyata shin tana godiya akan suturar da Allah ya mun kuwa? Fama wajadtuhu kama yanbaghi, wallahi na same ta ba ta godewa Allah kamar yadda ya kamata. Kaji fa duk godiyar da yake yi na ga ya kamata ya baka. Da na bi diddigin zuciyata, irin wannan nema da Allah ya mun, ya rufa mun asiri, an gane ko, wai shin na biya Allah, shin na gode wa Allah? Sai na samu zuciyata ba ta abin da ya kamata ba na godiya din.
Fa akhastu, a nan fa na riƙi anuhu, ina ihu, ina kuka, ala taqsiri, akan gajiyawa da ne wajen godewa Allah. Wasirtu, na zamo, arju maqamal kibari, ina ƙaunar matsayi na manyan mutane. Fa zahaba al-umru ma wa ma hasala al-maqsud, ya ce haka rayuwa ta ta kare, amma abin da nake nema ban samu ba. Ibn al-Jawzi ba, wanda Imamul Wa'izi ne ake ce masa, yana ga cikin malamai magabata da ya iya wa'azi. Duk littattafansa wa'azi ne, duk littattafansa nasiha ce. Malam shi ya Talbisu Iblisa, an gane, shi ya Bustanul Wa'izina, duk littattafansa wa'azi ne, littattafai masu yawan gaske. Shi ya Saidul Khatiri, a nan ya ɗauko ma wannan batu. Yanzu wannan batu da ya faɗe shi, a ina aka ɗauko mana shi? Ga ita Saidul Khatir, na taɓa zuwa muku da shi. Littafi ne da ya rinka faɗin abubuwan da ya yi tunani a kai na rayuwarsa, ko ya baka shawara na rayuwa. Littafin yana da kyau, in kana karanta za ka ƙaru. Al-Khatimatu, ina ganin mu karasa, sai ya zama mun shiga darasi na ƙarshe in Allah ya kaddara mana sati mai zuwa. Mu karasa din ko? Al-Khatimatu, malam khatima al'adarsa ce ya buɗe da muqaddama, ya rufe da khatama. Ita kuma hatama zai ma ɗauraye ne, ya rairayo ma duk abin da aka karanta. Yan bagi lil abdi, malam ya ce ya kamata gabawa an yakuna lahu sa'atun, ya zama yana da wani lokaci, yutalibu nafsahu fiha, da yake bibiyar kansa. Duk bawa ya kamata kana da wani ko da awa ɗaya ne a kullum, ko a sati, ko a wata, da kake bibiyar kanka. Wa yuhasibuha, da yake wa kansa hisabi, ala jami'i harakatiha, a gaba ɗayan motsinka, wa sakanatiha, da gaba ɗayan shirinka, kama ya fa'alu tujjaru duniya, kamar yadda 'yan kasuwar duniya suke yi, ma shuraka, da abokan tarayyarsu da suka haɗa kamfani suke arziki. Kakan ƙyale shi da ka ɗora shi ya kulan ma da kanti, kana ƙyale shi ya kai shekara, wallahi gangaren wawa za ka leka, an gane? Kuma Allah ka tarar kantin ka an washe ba kawai, aka bibiye shi babu. Malam, ashe kullum sai ya ɗebi madara da biskit ya ci a kantin nan, an gane? Wallahi babu kuɗin da aka tashi wannan madarar da biskit da yake ci. To kamar yadda 'yan duniya da suka zuba kasuwanci suke bibiyar abokan kasuwancinsu da suka zuba suke wannan harka, haka ya kamata ka ringa yi. Hirsan, me yasa suke yin haka? Suna yi ne ala Allah ya futahum shay'un min haqqihim, dan tsananin son kada wani abu na haƙƙinsu ya tsere. Dan wallahi abin da suka hada za a yi ainihin wannan joyin din aka hada za a yi, abin da ka zuba sai ka nema ka rasa. Sai sa yanzu ce mun aka yi duk sati maki ko duk wata fa.
Kullum ake yi.
To ka jama'a akwai masu yi kullum, amma ba kaji yanzu kullum tunda kwamfuta ce kullum ma ake yi, amma ba kaji ba zai ware wani sa'a ƙwaya ɗaya ba da zai rinƙa wa kansa hisabi. Irin wannan hisabi da kake wa ainihin wanda ka bashi dukiyarka, irin sa ake wa kai, bin diddigi irin sa ake yi, kai nazari. Wa ma'asin nafsi, malam ya ce kaga zunubai na nafsu, na zuciyoyinmu, kasiratun, suna da yawa. Wa khairul lil mar'i, ya kamaci mutum shi ya fi alkhairi gare shi, an yuhasiba nafsahu kullu yawmin, ya ringa wa kansa hisabi kullum. Yanzu muka ce kasuwancinka kullum kake hisabi, to wallahi ranka ta fi muhimmanci akan wannan dukiyar taka. Qabala an yati yawmun, tun kafin wani wuni ya zo masa, yuhasabu bihi, da za a yi mar hisabi, ala umrihi, akan rayuwarka gaba ɗaya, dufatan wahidatan, kuma a ranar za a yi. Ba za a rinka bin ana a hankula a hankula ba, gaba ɗaya za a yi. To kai ka rinka yi a hankula, dan kana yin hankula ka za ka taimaka wa kanka, an gane? Ba za ka samu asara ba, ba za ka samu tasgaro ba. Amma kai wa kanka hisabi kafin ranar da za ta zo, ranar gaba ɗaya za a yi ma hisabi, tun da ka zo duniya har ran da ka mutu. Kana rajulun, ya ce ga wani labari, akwai wani bawan Allah, yuhasibu nafsahu, wai dan ya ga ma yadda ake hisabin, yana wa kansa hisabi. Fa hasaba yawman, wata rana sai ya zauna, sai wa sinina umrihi, sai wa shekarunsa gaba ɗaya, sai ya musu hisabi. Fa wajadaha 60 sanatan, ya bibiya ya ce yau shekara ta 60 a duniya. Ai abin da zaka yi kenan, kowa ya san shekarunsa a cikin mana. Yau shekara ka nawa? 60. Fa hasaba ayyama, sai ya irga kwanakin shekara 60. Fa wajadaha, sai ya same ta 21,000 yawmin wa 500 yawmin, sai ya samu an ina da kwana 21,000, an gane, da 500, 21,000 da kuma kwana 500.
Fasaraha sarhatan, a take nan sai ihun da wa kharra maghshiyan, ya faɗi sumamme. Ce inna lillahi, ihu ya faɗi sumamme. Falamma afaqa, lokacin da ya farfado, ƙala, sai ya ce ya wailata, kamar da na ga muku dazu, ana ƙara ma haƙuri ko, ya wailata, ya ce wayyo, na shiga na yi asara.
Ana ati rabbi, yanzu haka zan je wajen Ubangiji na, bi 21,000 dhanbin, da zunubi 21,000, wa hamsin mi'ati zambin, da zunubi 500, 21,000 da zunubi 500. Ya ƙulu,
yana cewa haza law kana zambun wahidin fi kulli yawmin. Wannan fa ya kaddara ne a kullum yana da zunubi ɗaya. Jama'a, da Allah ku yi nazari, zai yi a kullum a ce zunubi ɗaya za ka yi? In aka ce a kullum kana da zunubi ɗaya, ka caɓa.
In za ka yi wa kanka hisabi, ka koma yau da daddare ka ga zunubi nawa ka yi a yau. To shi fa wannan ya irga ne kawai, yana da me, a shekara 60 yana da kwana dubu, wuni 21,000 da wuni 500.
Sai ya ce to kaddara ina yin zunubi kullum ɗai ɗai, ba fa bibi ba, ba uku uku ba, ba goma goma ba.
Ya ce yanzu in je wa Ubangiji da zunubi 21,500.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Ya ce fa kaifa bi zunubin kathiratin la tuhsa. Wannan ƙwaya ɗaya ɗaya kaddara a kullun yayi. Sai ce to yaya kuma in na irga shauran zunuban nawa masu yawa wanda la tuhsa, ba za a irge su ba.
Sun maƙala, sai ya ce oh alayya, wayo, shine irin oh oh. Wai suka ce sunan Allah ne, wai ba sunan Allah ba ne. Wani ya bi diddigi malam, ina ba ta an gane. Akwai wanda suka ce wai oh sunan Allah ne, suka ce kuma ah shi kuma sunan shaidan ne. A wani littafi na karanta da ake ce mata Baijuri, Baijuri, an gane, Hashiyatul Baijuri, tauhidi ne na me, na tuhfatul, na jawharatul tauhidi, wanda da duk mun hajjace ta, ta ainihin Ibrahim Laqani. To sai wani ya yi mata sharhi, sai wani ya yi hashiya, da ya zo inda yake cewa hattal anini fil marad kama nuqil, sai ce hatta nishin mara lafiya kamar yadda aka ciro mala'iku, da yake bayani akan mala'ikun nan da suke gefanka, an gane, alhafizina ɗin nan da suke kula da kai, sai ya ce an umarce su da su rubuta ko nishi naka idan kai, su rubuta abin da yake muhimmali da ba muhimmali ba. Ko nishi kake yi, su rubuce, ya yi nishi 10, ya yi nishi 100, in su rubuce, in sun je an gaya wa Allah ya yi nishi 1000 ya yi wai. To shine a nan sai ya ce to he ka faɗaka, sai ka san nishin da za ka ringa yi. A jiki yake wa'azi. Sai ya ce in ka ce ah, to ka kiyaye sunan Allah ne a nishin naka. In ka ce kuma ah ah, shi kuma sunan shaidan ne. Ana kiyayewa. Shi ne a nan wajen sai wani mutum ya taƙiƙin littafi ya ce duk tatsuniya ce wannan, babu wani sunan Allah a babu, dan da ya tabbata da mun gan shi a hadisi ingantacce. Dan Allah ana ganewa? Eh, babu. Amma a larabce abin da ake nufi da ah shine a fassarance da Hausa ka ce wayyo. Tun yana kwance ya rinka wayyo Allah, wayyo, ba haka za muna nishi ba, shine wayyo. To shine in kana ah ah ah, ba za ka wani ana yana shi lafiya ba ya cika mutane da wannan bararin mai kwarmatan tsiya ta yi yana ah ah ah. Shine bawan Allah nan ya ce ah alayya, na shiga uku, ammartu duniyaya. Kaji abin da ya ce fa, ya ce na raya duniyata, wa kharrabtu ukhraya, ya ce na rugurguza lahirata, wa asaitu maulaya, na saba wa ubangijina, summa la ashtahi nuqlata min al-imran ila al-kharabi. Sannan wai yanzu ba na son in tashi daga binni, ba na son in tashi kuma wai daga gidan karayayye da ka kera, ila al-kharabi, zuwa kango, kabarruka kenan. Dan Allah, kabarruka, ka taba ganin gini a kabari? In ban da bidanci yanzu da ake ma an je an yi kabarin ya gini, wannan ginin me za a amfana mar? Duk ginin da aka yi wa na kabari, duk ginin da aka yi wa na kabari, ka ya fi ka gidanka rayayye, ya fi wannan ginin. Ko ana zuwa kewaye gida a sa tayal. Dan Allah, dukkansa ya kai kyan gidan da aka kere a cikin birni? Dole wajen kango ne. Ya ce wai bayan na saba wa Allah kuma sannan wai ba na so in tashi daga wannan rayayyen duniyar
Wannan gida nawa da na raya shi, ilal kharabi, akai ni juji, akai ni kango, lahira kenan, kabari kenan. Wa kaifa ashtahi nuqlata, ya ce to ai dole ce, me zai sa kuwa in yi sha'awar ciruwa ila darul kitabi, zuwa gidan da za a yi min hisabi, za a gidan da za a ainihin ɗauki littafi na, wal hisabi da hisabi, wal itabin da fada, wal azabin da azaba, bila amalin, ba tare da na yi aiki ba, wala sawabin, ba lada. Ai dole kaga baka sha'awa, dole kaga baka sha'awar tafiya inda me gidan hisabi ko gidan azaba ko gidan fada. Saboda me baka so ka tafi? Bila amalin wala sawabin, saboda ba aiki babu lada. Kana ji, bayan ya gama wannan batu, sun mashahika shahikatan azimatan, sai wata shashsheka shashsheka mai girma, irin wani irin shikenan a take nan faharraku, ana motsa shi famata ya mutu. Wannan mutumin da yawa kansa hisabi ya kaddara yau shekararsa 60, haka wani ta faɗi, ya ce yau shekara ta 60, yau shekara ta 70. Mu kaddara yanzu mai bawan Allah nan da ya ce yau shekara ta 60, ka kaddara dole dole in dai ba yaudarar kanka za ka yi ba, kaddara kullum kana zunubi ɗaya, wanda a takadiri ma mu yanzu ƙarya ne ka ce wai kurin na wayi gari zunubi na ɗaya ne. To sai ya kaddara zunubi na ɗaya ɗaya ne a kullum, yau kuma na mutu shekara 60, zan je wa Allah da zunubi 21,500. To wallahi a wani littafin da na karanta, ka san abin da ya sai ya ci ikon Allah, yanzu da wannan zunubin zan je wa Allah, alhali da zunubi ɗaya a koro Annabi Adamu, ki zunubi ɗaya Annabi Adamu na cin itaciyar nan aka koro shi duniya, ni kuma zai wannan zunubin guda 21,000, an gane, da 500 zan je wa Allah. Shi ma da ya shiga take a nan ya mutu. Duk irin wannan yana da kyau. Nas'alullah subhanahu wa ta'ala, muna roƙon Allah madaukakin sarki, an yarzuqana wa iyyakum, ya azurta mu da mu da ku masu jin mu ko wanda kuka karanta littafin nan, salahan nufusi. Allah ya gyara mana zakatan. Allah muna roƙon ka gyaran zakatan mu. Allah, Allah ka gyara mana zakatan mu. Salahan nufus, Allah muna roƙon ka gyaran zakatan mu. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammadin. Allah ya salati ya sallama a bisa annabin mu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sai mu tsaya a nan. In Allah ya kaddara mana sati mai zuwa sai mu dan karasa tambayoyin, sai mu shiga darasi na ƙarshe, shine alwari'u, shine ibada ta zuci wacce ya rairayo mana ta 10. Daman guda 10 ne, kamar yadda ya mana mufsidatu guda 10 da suke lalata zuciya, abubuwan da suke gyara zuciya ibadu ne na zuciya, su kuma guda 10 ne. Yanzu na ƙarshe za mu tashi shine alwari'u. Allah ka gafarta mana, Allah ka yaye mana wannan yanayi da wannan rayuwa da muka shiga. Allah ka taimake mu. Wannan canji da ya zo wannan gari namu na wannan sarki da ya zo, Allah madaukakin sarki ya sa alkhairi ne. Allah kwarara mana alkhairi. Da abin da muke shayi muke tsoro, Allah ka ije, Allah ka kauda kowace irin fitina ya Allah. Allah ka kwararo alkhairi, Allah ka kwararo alkhairi a cikin wannan ainihin canji da ka ba mu ya Ubangiji. Allah madaukakin sarki ka jibinci lamarin mu. Fitintunu na rayuwa Allah ka kare mu. Allah madaukakin sarki, annoban nan da ta zo mana ga ta nan barkatai da yawa. An gane, akwai wani yanayi da ya zo mana haka kawai, yan daba sai su shiga cikin ainihin adaidaita sahu, kana tafiya kawai su tsaye da kai su ƙwace ma babur ɗinka, su tsaye da kai su ƙwace ma adaidaita sahunka. A yan tsukin nan guda uku ne, ga limamin mu, limamin nan Baharu nan na Sharaɗa, haka suka tare shi da makamai suka ƙwace ma babur. A nan dai Sharaɗan akwai wanda jan babur ɗin suka yi suka fasga ya faɗi ma ba abin da ya dame, suka ɗauke babur ɗin suka yi tafiyar su. A wannan gari namu malam, inda ka san arna ku, inda ka san arna marasa imani. Sannan yanzu a shekaran jiyan nan a daidaita sahun suka je a ƙofar gidajensu ma suka je suka buɗe masa makamai, kuwa mu suka karɓe, suka karɓo mu kullayen kuma ba mu suka karɓa suka tafi. Wannan lamarin jama'a, mu koma zuwa ga Allah ya ta addu'a, mu koma ga Allah ya ta addu'a, mu koma ga Allah ya ta addu'a. Allah ka ije mana wannan annoba din, Allah ka ije mana waɗannan masifu da bala'i. Allah mun tuba ka yafe mu. Allahumma ghfir lana dhunubana wa zulmana wa hazalana wa jiddana wa amdana wa kullu zalika indana, wa kullu zalika indana, wa kullu zalika indana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Sai addu'a malam. Karanta da addu'a.